30 da samsu lokacin na cica, sai na zo da hoton Imamu Khomeini a cikin aji, sai na ɗaɗaga haka, sai yara suka ce, "La malam, wannan annabi waye?" Me yasa? Saboda aikinsa ya yi kama da aikin annabi, sai zama akalaƙiyan ruhiyan sifatin ya zama kawai tamkar annabi, wanda yara ma. To shi Imamul Khomeini yana cewa ni ne bawon irfani, bahaja shine lubin irfani. Kawace ana batun gyada ne, sai ce ni ne bawo kuma shine gyada. To nan baja din wanda ake cewa masallacinsa Masjidul Buka, masallacin kuka, wanda bai taɓa wucewa gaba ya ja sallah ba, ya daga hannu ya addu'a, sai ya yi kuka. Kukansa kuma sai ya sa duk wanda yake a bayansa ya yi kuka. Ko an kai mutum miliyan a cikin bayansa, in ya ja sallah sai ka yi kuka. Ko ka shirya ko baka shirya ba, kawai za ka yi kuka, saboda ya Allah ya yarda da shi, shi ma ya yarda da Allah. To a cikin jawabansa kan salati ya ce, na bincika, na yi iya bincike na, ban taɓa ganin ibadar da take kusantar da bawa shaf shaf, shortcut, gajeruwar hanya cikin sauri zuwa gurin Allah ba fiye da salatu annabi da iyalan gidan shi. Ya ce babu shi. Sallah, azumi, zance duk wannan ne. Salatin annabi da iyalan gidansa shine shortcut yanzu nan. Saboda me? Saboda ƙaunar da Allah yake wa annabi. Sannan akwai ruwayoyi wanda suka nuna duk wata ibada da ka sani riya tana iya rusa ta, banda salatin annabi da iyalan gidansa.
Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kuma ga gane ba.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
In dai ka yi salatin manzala da iyalan gidansa, an gama, ya wuce. Ko daga baya ka gaya mutane ko kai kaza ba, ya fi ƙarfin riya. In dai an yi shi kawai ya samu sabati, ya wuce, an karɓa, an yi tsayin shi. Da ba wata riya da za ta rusa salati, amma duk ibada ko wace iri ce, riya tana iya rusa sa. Sannan duka halittun Allah ba wanda kwakwalwansa za ta iya gano girman Allah, mustahil ne. Dina kake ganin girman Allah ya wuce nan. Amma ka duba ne ce in kai wa annabi salati ɗaya zai maka nawa? 10. To yanzu kai ya za ka iya gane matsayin salatin Allah ɗaya? Kuma wa ya gaya maka ma meye salatin Allah ɗin? Mu in za mu yi ma manzo Allah salati, ai du'a ne. Allahumma salli ala Muhammad wa ali, wannan ai du'a ne. To tambaya, ya salatin Allah yake? Kuma idan yayi ɗaya, to meye nauyin wannan a mizani? Balaci kuma in kai 10 ya maka 100, in kai 100 ya maka 1000, in kai 1000 ya yi tsainin aljanna. Wani ruwayan ya ce in kai wa annabi da iyalan gidansa salati ɗaya, to sai dai ka dawo kamar yau mahaifiyarka ta haife ka, zunubai gaba ɗaya ya zube. Ruwan sama yake kashe wuta. Saboda haka salati yake rusa zunubai. Akwai wani ruwaya da na karanta ya ɗimauta ni. Na koma farko, na dawo, na koma karanta, sai da na karanta shi bakwai, saboda na ji na nauyin abu. Uwa ce take zina da ɗanta wanda ta haifa, ɗanta, ba sau ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Sai Allah ya karɓi ranta. Sai ɗan ya yi mafarki da ita a aljanna. Ya ce ma ya haka? Ta ce, wallahi na saba duk juma'a da rana Alhamis sai nema annabi salati 1000. Ta faɗi irin su sigar salati, wala zai kai akalla sidira uku. Ta ce duk ranar Alhamis sai ta yi ma annabi wannan salatin, duk ran juma'a sai ta yi masa wannan salatin. Wannan salatin ne ya rufe komai. Da aka zo kawai sai wannan salatin ya zo ya mamaye komai, sai aka ce kawai rahama.
Taslima.
Duniya kake nema, lahira kake nema, yi salati. Wanda ya riƙe salatin annabi da iyalansa ya fi ƙarfin raini, ya gagar kowa. Kisa da zan kawo na a ƙarshe, ya ce lokacin manzo Wani ya zo ya ce, Annabi, talauci ya dame, kai mun addu'a. Ya ce, je ka riƙe salati na da iyalan gida. Na zo zuwa tun daga lokacin Annabi har nan tashi ya. To ai ba zai ce ku yi wa Annabi salati da ku ba. Sai ka ce Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad da ni. Yau don zai ce Allahumma salli ala wa ashabi, wannan ra'ayi ne na nasa, ba shi da hadisi, ba shi da hujja, ba aya ba. Wa ashabi wa azwaji, wannan da kyau. Saboda Allah ba zai ce ku yi wa Annabi da iyalan gidansa salati da ku ba, tunda ai ku ne muminan, ku aka umarta ku yi salati. To dan me za ka saka kanka? Ai baka da wannan musamman a duk duniya daga Annabi Adam zuwa yau har duniya ta tashi, Annabi kaɗai yake da maqamul mahmud. Ba wani annabi da zai ce kaɗai yake da maqamul mahmud. Shi ne kaɗai wanda aka Isra'i da Mi'raji da shi su 120. Kowanne Isra'i da abin da aka nuna ma masa daban, kusancin da aka matso da shi a fadar Allah daban. To sai wannan sabon ya ce, sai kai manzo ya ce yi salati gare ni da iyalan gidana, arzikinka zai zo daga sama. Sai ya je ya ga matar tasa, ta ce zan taya. Suka fara yi su yi su ba su da komai. Kawai ya dawo wa abuna wata rana kusa da gidansu, sai ana gini, sai ya ci tuntuɓe da bulo, sai ga jaka. A ya sun ya ɗauka ya zage, sai ya ga zinare zinƙir, sai ya mayar, ya sai ya ce Annabi ta arziki na zai zo daga sama. Wannan kuwa a da haka ba sauri na wai na nan zuwa, ya mayar ya wuce gida. To idan mu ne ai ta kai na jin daga saman ya faɗo, ni ne ba.
Ka kwanta haka.
Yawwa, ce ina jin
daga haka rami sai ku faɗo.
Amma shi sai ya je ya gaya wa matarsa, kin ji, kin ji, ta ce gwara da baka ɗauko ba. Eh, ta ce arziki me zai zo yana nan ba sauri, kai dai mu dai ƙara. Ya ce to ai shikenan, yi suke yi suke. Ashe maƙocinsu Bayahude ne, ya ji sanda yake gaya mata. Sai Bayahudin ya fita ya je wajen gini, sai ya ga jaka, ya sunkuta, bai buɗe ba, bai tsaya ba, da ya shiga gidansa bai gaya ma ba, sai shiga ɗakinsa shi kaɗai ya kulle, ya sai saka sakata, sai ya zage. Yana zagewa sai ya ga kunami. Ya ce, "Eh, wannan mutumin ni zai yaudara kenan, ashe ƙarya yake." Ce wallahi wannan kunaman su za su harba. Sai fito waje ya watsa wannan kunamin gidan wannan musulmin, sai ya watsa, kafin su je sai suka zama zinare. Sai ya ce uwar gida fito ga arzikin mu daga sama. Wannan jakar sai wannan Bayahudin ya zagaye shi, ai kaji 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 kaji, ni da na je na ɗauko gaba ita yanzu aka ice to yanzu da sai ya raba dinarin biyu da ice ɗau rabi in ɗau rabi. Ya ce haka za ya ce an gama. Sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Wannan zaman da muka yi a nan, in kana da buƙata ka kawo ta, Annabi yana nan. Ba wata shi haka, duk buƙatar ka ka kawo ta. Allah ka shi na buƙata ta ta farko wacce ta dawo damuna shine ka ba Malam Zakzaky da mai ɗakin sa Malama Zina lafiya. Allah ka azurta su da lafiya, ka ba su ingantacciyar lafiya, ka karya maƙiyansu, ka tsine wa maƙiyansu. Wanda yake so ya tarwatsa tafiyan sai da ko a ina yake, Allah ka yi tsine masa albarka, ka haɗa shi da mala'in da ba shi da magani. Allah ka yalwata wannan gida, ka sanya dukkan alkhairi a cikin wannan gida. Duk wani sharri da ke wannan gida, Allah ka kau da shi. Allah ka lulluɓe wannan gidan da rahamaniyanka, rahamaniyan da kwakwalwar ɗan adam ba za ta gane. Allah ka ban mu da manzon Allah. Allah mun tuba, mun durƙusa a fadar Muhammadu Rasulullah. Allah kai ne ka ce kai mawadaci ne akan komi, innaka ganiyyun an kulli shay wa nahnu muhtajuna ilayka mutlaqan. Mu ne tsantsar buƙata zuwa gare ka. In ka yafe mana kurakuran mu gaba ɗaya, Allah a mulkin ka baka tauye mata ƙwayan zarra.
Allah, dan sirrin Annabi da Ahlul Baiti abun ka yafe laifukan mu gaba ɗaya. Inda ka tara mu nan, ka tara mu a gaban Muhammadu Rasulullah. Allah, kana da wasu bayin da zaka azauta ba mu ba. Allah, mu ko ba mu da wanda zai mana gafara in ba kai ba. Allah, ka yafe mu. Allah, ka tausaye mana. Allah, ka yalwata arziki take da jikin mu, mamatan mu gabaki da Allah ka kai haske cikin kabarin su. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wannan ni'imar da ya zama ni ne zama sanadin haɗa ta. Kuma wannan arzikin Annabi.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To ya za a yi? Ai wannan baiwa ne, baiwa ne wannan, Allah ya ƙara ku, Allah ya sa a ƙaro a yi wanda ya fi wannan ma.
Baiwa ce.
Da haka
Ina yaran ma. Gwani, ina gwani?
Yawa ya cika.